Na farko dai, abun alheri ne ya kasance akwai wuraren tafsirai masu yawa. Abun alheri ne ga al'umma. Domin lokacin da za ka saurari malami a masallaci, ko ƙaramin masallaci ne ko ƙaramar jama'a ce, yana tafsiri, ba daidai ba ne ka saurare shi a rediyo ko a talabijin. Zama ɗin nan kuna tare a lokaci ɗaya yana da wata falala da fa'idan da talabijin, rediyo bai iyawa. Na ɗaya, ayar Allah in baka fahimce ta ba ko wani abu, nan take za ka iya tambaya a maka bayani. Zai yi wannan bayanin za a maka, shine zai warware maka wata shubuha da wata mushkila da kake tare da ita. Saboda haka duk lokacin da mutane ke kusa da limami ko kusa da mai wa'azi, sun fi samun wannan fa'ida akan mutane dubbai a gaban abun nan. Matsalar shi kawai shine su masu tafsirin in ya zama kuma kansu ba haɗe ba. Kansu ba haɗe ba yana kawowa don wani abu da ke zuciyarsu, ba don littafin ba, amma Kur'ani ɗaya, sunna ɗaya, larabcin ɗaya, komai ɗaya, bayani ɗaya, to me zai kawo bambanci? Sannan mazhab ɗaya ne. Ko da za ka kawo wata mazhab ba komai, ba rikici tsakanin Abu Hanifa, Shafi'i, Ahmad, kullu duk hanyoyi ne. Sai ka ce wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, kamar mutane su yi wanda suke. To me zai kawo faɗa? Ba littafin ba ne, ba littafin Allah ba ne. Allah ya ce, "Afala tadabbaruna al-Qur'an walau kana min indi ghairi Allahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira." Daga wani ba Allah ba, to da za su samu saɓani. Ashe har in ka ga malamai sun sa Qur'ani kuma suna saɓani, to ba daga Allah yake ba. Saɓani daga gare su yake. Wani ya sa son zuciya.
La hawla wala quwwata.
Amma Qur'ani bai raba mutane, sai dai ya haɗa kansu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an. Qur'ani bai raba, kuma Qur'ani ya ce akwai ayatun muhkamat hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat. Uwar littafi ayoyi ne bayyanannu, ba sa raba mutane. In ka ga wani ya bi mutashabihi kuma 'yan kaɗan ne, to dan akwai wata karkata zuciyar shi ko wani ciwo, dan ya kawo ta fitina. Ashe shi littafin Allah shi ke tsare mu daga rarrabe. To me ke kawo malamai suke, na ɗaya dai in kana zaune wurin malami ka ji yana sukan wani malami ko wani addini ko wani abu, to ya kamata kuma ya nasiha. Malam, Allah ya ce mana wa'tasimu bihablillahi jami'an, mu yi riko da Allah. Saboda haka abun nan da kake yi ba kana ganin ba zai kawo ɓaraka ba. Kaga nan kai ma daga jin wa'azi ka zama kuma mai faɗakarwa. Domin amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar ba kawai akan malamai ba ne, akan duk wanda ke ya ga abu da ya sani zai iya. Kaga in akwai wata shubuha ma nan sai malami mai bayani. Amma dai mutane su ƙoƙari su halarci tafsiri.
wuraren
Rahama ce duk lokacin da mutane suka haɗu suna karanta Alkur'ani, rahama da sakina duk daga Allah za ta sauko musu.